Ni dai a nawa tunanin, kuma a wannan irin tafiyan da ake ciki, gaskiya ban ganin PDP za ta kawo labari.
Saboda me?
Saboda yawanci wanda suke ganin ai har yanzu Wike ke riƙe da kambun suka koma suka adawa suka tafi ADC. Saboda haka kaga nan ne aka ƙara samun rabuwan kai a jam'iyyar PDP.
A cikin jam'iyyar PDP.
Saboda haka ita su kuma shi kuma Wike daɗi yake ji. Saboda me? Ya ce shi ya dama abin da yake nema kenan. Su tafi su je inda za su je. Saboda in kaga ya masu wani ya kira su da wani suna ne mai ban haushi. Ya ce su dama ai ana ganin su ne kawai kamar mutane amma dodanni ne.
'Yan surkulle ya kira su ma.
'Yan surkulle, ehe. Saboda haka ya ce shi bai dama mutane ne kawai suke ganin su kamar mutane, amma da suka ji zafin ba duk sun gudu ba.
To amma kaga kenan shi za ka iya cewa har yanzu dai wancan tambayan na taken shirinmu na yau. Shin ministan Abuja ɗan jam'iyyar PDP ne ko APC ko ɗan adawa ne?
Shi ɗan adawa ne a PDP.
Yana adawa da PDP ko APC?
Adawa da PDP yake da tsofaffin wanda suka ƙi su raya ta.
Shi yasa yanzu shi yake faɗa da su.
Shi yasa ya ce shi ba zai bar fatin ba Kuma sai ya kashe, ba zai kashe ta ba.
To shine ya ce ya kashe ta kuma sai ya kashe ta?
A'a, ya ce shi har yanzu yana kafan shi ɗaya na kafan shi ɗaya na PDP. Eh? Kuma yana yin ma Najeriya aiki ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu. Bai ce APC ba. Ka ji ɗan siyasa. Wai shi yana dai gwamnatin
Haka.
Najeriya ne ƙarƙashin Bola Tinubu. Shi ba fati ba ne, shi ɗan PDP ne. So kaga nuna cewa shi aiki kawai ya zo yi, amma PDP nan yake. Kuma saboda irin salon da ya taka ko kuma irin rawan da ya taka a PDP, ya sa har yanzu an kasa cewa yau a je a tattara shi da kayan shi da abokanan shi da dukkan wani nashi duk a yi masu a sassaƙe su an kasa. Saboda duk wanda aka ce maka yana da ƙarfi irin na Wike wanda zai iya fitar da kuɗi a raya guri, dole yana da baki.